Manzon Allah ya karanta da mu karanta waɗannan qul huwallahu ahad da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas a lokacin zikirin safiya da zikirin yammaci. Kuma annabi ke cewa man qara'aha thalatha marrat hina yusbihu wa hina yumsi kafathu min kulli shay'in. La ilaha illallah. As-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk wanda ya karanta su kafa uku lokacin da gari yake wayewa, daga sallan asubansa zuwa fitowar rana, haka daga sallan la'asar zuwa faduwar rana, ya karanta su sau uku uku, kul huwa uku, falaki uku, nasu uku, annabi yake sun wadatar da shi da kowane abu na rayuwa. Duk wani abun da dan adam ke tsoro sun wadatar da shi. Duk wani alkhairin da kake nema sun wadatar da ka, Allah zai baka wannan dalilin su. Min kulli shay'in, annabi ya ce daga komai da komai in ka karanta su. Ai kusan kowane musulmi akwai su a bakinsa. Wallahi har ga Allah ba ma tuna yaushe muka haddace su. Saboda me? Saboda mafiya yawa tun baka kai dan adam ba, baka yi wayo ba, babarka ta koya maka waɗannan kula'uzai din. Balarabe ce almu'awwidhat, Bahaushe ce kula'uzai. Ai ni dai ba sai da na haddace su ba tun ni an kai da tsangaya ina dan ƙarami. Ina ƙarami na tafi tsangaya. Ina zaton ban wuce shekara 3 da kaɗan zuwa 4 ba na fara zuwa karatun allo na ƙur'ani. Amma kafin a kai da waɗannan duk mun iya su, saboda iyaye ba su ci amanan mu ba. Gabannin in tafi tsangaya shekara 4 da haihuwa na haddace waɗannan cikin taimakon Allah, kuma a bakin mahaifiya na haddace. Irin su la ina ma'anar la, la khaliqu ba mahalicci sai Allah, wala raziqu ba mai arzita sai Allah. Waɗannan dukkanin su ne na haddace su, ban ma san me ake nufi da su ba. Kawai iyayenmu ke laƙana mana. Muna ƙanana muka je tsangaya, baka ma san menene ƙur'anin ba, ka haddace mafiya yawansa tun baka san shi menene ba. Lokacin kwakwalwar ta yarinta ne, ba ta da matsala a cikinta. In na je tsangaya ina yaro shekara 4, shekara 5, shekara 6, idan ina karanta surata, misali watakila ina Alhaqa malhaqa, ko kuma ina karanta Ar-Rahman, ko ina karanta suratul Ahqaf ko suratul Yasin, in na zauna kusa da duk wanda muke karatu, ko ina kake karanta da yammaci ko da safiya, gabanin mu tashi na haddace na haddace na duk makwabci na. Lokacin da na haɗa haddan Ƙur'ani izu 15, 16, 17, in na zo darasu kusan kowace sura ake na iya. Sai a ran mai tambaya, yaushe ka karanta ne? Sai ce, malam, lokaci kaza last year na zauna kusa da wani, ai yana yin da sai na ji na haddace ta. In zan zauna kusa da mutum biyar, sai in haddace allona, sai in haddace nasu, saboda kowa yana nasa ne. In na dawo a dare sai in canja wajen zama, to duk wanda na makwabce su ma sai in haddace nasu, na haddace nawa. Da safe ma sai in zauna kusa da wasu. To sai zama gaba ɗaya ma baka ma rubuta ba, sai Allah ya sa ka haddace. Lokacin memory namu babu wani cefane a cikinsa, ba biyan school fees, babu komai. Yanzu kan ai adult education ne go. So sai ku zo sallah lokacin irin masallatan da muna ƙanana, in mutum ya ɗauko sura izu 40, 30 yana yi, muna can baya ƙanana ba a bari mu shiga sahu, amma in ya tuntube muna baya muna tada shi. Kuma mu wani lokacin sallah ma baka da nutsuwa cikin ta, amma in dai an yi tuntube a da zaka tada shi. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Hikimar kawo wannan kawai shine waɗannan surorin kusan kowa a gaban iyayensa ya haddace. Fatiha, qul huwa, falaki, nasi. So kar mu yi wasa da su, akwai alkhairi da yawa a cikin su, kuma akwai kariya da dama. Rigakafi ne na dukkan wata fitina da za a nufe ka da shi, fitinar mutum ko aljani, Allah zai kare ka. Don haka ana karantawa salasa marar, kafa uku da safiya, kafa uku da maraice. Na'am.